Har cikin ruwa ne ta bishi mutuwa kenan. Bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, yan security kenan ko ba zazzare ido da bakin gilas. Inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko marar kwabo ba, talakan da baya da ko kwabo ba ta ƙyale shi ba. Ta cira sama, ta ci ɗaɗo, ta buge shaho ya faɗo a ruwa, ta farma kwaɗo ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo, ba ta ƙyale sari da kurkudu ba. Wai zai ce zai dawama? Ka yi shekara 5, ka ƙara shekara 5. Wallahi kar ku damu, su yi ta ƙara biyar biyar ɗin. Ba wai suna haɗa kai ba, za su ƙara kansu biyar, su ƙara ƙara wata biyar, ba sai Allah ya ga dama ba. Ai mun ga aya a cikin ƙasar nan. Ayar da muka gani a daidai lokacin marigayi General Abacha da Abiola da wane ne, ba karamar aya bace ba. Najeriya ta shiga rudin ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba. Rikicin June 12 ya rincaɓe, an rasa ina za a, an ce sai an zarce, an ce kaza, an ce kaza. Sai Ubangiji ta'ala zo ya karɓi rayuwar General Abacha, Allah ji kansa, ya karɓi rayuwar Abiola, shi ma musulmi ne, Allah ji kansa. Shikenan ƙasar ta wuce, kuma aka shiga wani sabon faifai na Najeriya. To shikenan sai ku ce sai kun wuce, ku wuce mu gani. Ma'ana sai ka ce ku kuke kasafin shekarun, ku ne kuke kasafin shekarun kenan ma. Ma'ana idan kun ga dama ku wuce, in kun ga dama ku sauka wani ya hau. Kada Allah sa ku sauka, ku ci gaba mu gani. Babu inda za ka kai. Thumma ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Wallahi dole sai mun bar wannan wurin, wani ya zo ya zauna, ko mun ki ko mun so. Dole limamin juma'an nan ya bar mimbarin nan, wani ya hau wata rana. Dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya sauka, wani ne zai tafsirin, wani zai ja bakin. Dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita, wani ya hau, ko ya ki ko ya so, ko a kusa ko a nesa. Kuma za a yi wa mutum hisabin me ya aikata a tsawon mulkin ka, me ka gudanar. Shine ya kamata ka yi lissafi, ba ka zarce ko kar ka zarce ba.
Allahu akbar.
Za mana aya ta gaba, malam.
أنزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Ubangiji ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, inda a ce mun saukar da wani littafi a kanka, fi qirtasin, a rubuce a cikin takarda, ita ce qirtas, jam'in sa qaratis, amma guda ɗaya qirtas. Falamasuhu bi aidihim, sai su zo su taba wannan takardar da hannu su ji, eh, wannan ita ce takardar da Allah ya saukar da Alqur'ani da kansa a ciki, ba wata wadda wani printing press ya je buga ba. Allah ne ya saukar da takardar saukakkiya daga sama, Qur'anin ma saukakke daga sama, haka takardar. Su kuma so su za su shafa da hannu su ji. Laqala allazina kafaru, wallahi da waɗanda suka kafirta sun ce, in hadha illa sihrun mubin, wannan sihiri ne.
Na'am.
Inda manzon Allah za a saukar masa da wannan, za su ce sihiri ne. Wa qalu, sun rinka cewa, laula unzila alaihi malak, wai dan me ba a saukar da mala'ika a kansa ba, ya bi shi yana gaskata shi, idan yayi wa'azi mala'ika ce sadaqata, kai gaskiya. Sannan wai su yadda, wai shaidar cewa shi manzo ne daga Allah, su rinka yawo a kowane titi. Kawai wata rana a ga manzon Allah a wani titi cikin titunan Makka, mala'ika Jibril na bin shi, ko a gan shi wani titi cikin titunan Madina, mala'ika Jibril na bin shi, sai idan ya magana ya gaskata shi. Laula unzila alaihi malak, ko kuma a madadin ma a turo shi annabin, a ƙyale shi tun da shi bil adama ne, a turo mala'ika mana ya zo ya mana wa'azi. Sai Allah ya ce walau anzalna malakan, inda za a ce mun saukar da mala'ika, la qudiya al-amru, to da an halakar da mutane gaba ɗaya.
Na'am.
Malamai suka ce me wannan aya take nufi? Malamai suka ce abin da ayar take nufi, inda za a saukar da mala'ika ya zama annabi, tun da shi halittarsa ta sha bamban da mu yan adam, wani ganin mala'ikan ma kawai sai ya mutu dan tsoro. Matukar zai zo a cikin siffarsa ta mala'ika ka gan shi zaka rikide, zaka ji tsoro. Aljani ma wani idan ya ga aljani sai ya haukace, balantana mutumin da ya ga mala'ika. Wani ya ga bera ya gudu, wani ya ga hawainiya ya gudu, balantana ya ga mala'ika.
La qudiya al-amru, da an riga an zartar da al'amuran mutane, wa zai ga mala'ika kuma ya tsaya? Da haka akan turo mutum ne dan saboda ku ji daɗin fahimtar juna. Idan aka kawo mala'ika, sunnarsa shine ya ɗauke dutse gari kaza da gari ne kai shi gari kaza. Kai ko wannan sunnar a ce kai koyi da shi, ya zaka yi da shi akan wannan sunnar? Yana da ƙarfin da kai baka da irin wannan ƙarfin, amma sai a turo maka annabi mutum mafifici cikin halittar Allah ya rinka yin irin ayyukan da kai ma ka iya yin irin su, dan bai karɓi ƙarfin aiki na bil adama ba, in ba khasa'is keɓantattun al'amura da Allah ya keɓance shi da su ba. Walau anzalna malakan, inda mun saukar da mala'ika, la qudiya al'amru, da an zartar da al'amarin mutane gaba ɗaya, sun la yunzaruna, kuma ba za a jira su ba, ba za a saurare su ba. Dan shi mala'ika in yi wa'azi ba a ji ba, to shikenan sai ya kife garin, yadda aka yi wa garin wato ainihin mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Walau ja'alnahu malakan, kuma inda mun sanya mala'ika ya zanto shine annabi, la ja'alnahu rajula, to da za mu buƙaci rikida halittarsa ya zanto bil adama, don ku ji daɗin fahimtarsa, sai ya zanto mala'ika da siffar mutum. Wannan kuma idan mun yi haka, wala labasna alaihim ma yalbisun, to kuma da mun ƙara rikitar da su kan abin da suka rikitar wa kansu. Su da kansu sun ce sun haifar wa kansu rikici na ƙwaƙwalwa na ba sai da annabi batun da mutum ne. To sai suka ce a turo mala'ika, to ko dai ya zo a cikin siffarsa mutane su gan shi su gudu, ko kuma ya zo a cikin siffar bil'adama, mala'ika da siffar mutum, to kuma annan za su ce to ai wannan ma mutum ne. Kaga shine lalabasna alaihim mal irin rikicin da suka haifar wa kansu, to kuma mun ƙara haifar musu da shi kenan, tunda mun rikida halittar mala'ikan ya zanto mutum.
Na'am.
Sai Allah ya
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك, hakika an yi wa waɗansu annabawa da suka shuɗe a bayan izgili, wato su faɗi magana a mayar da maganar wasa, a riƙa musu dariya. An yi haka ga waɗansu annabawan baya. Fa haqa bil ladzina sakhiru minhum, sai ya hau kan waɗanda suka riƙa izgili da annabawa din, ma kanu bihi yastazi'un, sakamakon izgilin nasu. Mutanen annabi Hudu suka ce ya Hudu ma ji'tana bi bayyina wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Kaga wannan izgili ne. Mutanen Nuhu suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Mutanen Annabi Shu'aib suka ce ma nafqahu kaseeran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa wa law la rahatuka larjamnak wa ma anta alaina bi'aziz. Dukkan waɗannan nau'ika ne na izgili da aka yi wa annabawan baya. Da haka kai ma mai wa'azi yau dole za a yi maka izgili. Ka faɗi magana wani ya mata dariya, ka faɗi magana wani ya buga tafi da kafa ce ta ki Allah da wannan ai shirme ne. Irin izgilin da kafirai suka rinka yi wa annabawan baya kenan. Allah yakan kawo wannan dan ya lallashi zuciyar manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ya zanto lallashi ga zukatan dukkan wani mai son ya kawo canji a cikin al'umma, iyan son kawo sauyi cikin masu wa'azi da zaratan masu da'awa da malamai na addinin musulunci. Dole sai sun yi haƙuri, duk abin da za a faɗa na izgili su jure.
Na'am.
Ubangiji ya ce kul siru fil ardi, ce da su ku yi tafiya a ban kasa mana, sun manzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ku ga yaya ƙarshen lamarin masu ƙaryata ayoyin Allah ya zama, sun ji da daɗi ko ba su ji da daɗi ba. Ku tambayi labarin ƙarshen Fir'auna, ƙarshen Karuna da Hamana da Adawa da Samudawa, ƙarshen Abu Jahal da Umayyah bin Khalaf, duk yaya ƙarshen waɗannan ya zama.
Na'am.
Qul liman ma fis samawati wal ard, ce da su wane ne yake mallakar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa? Gaba ɗaya mallakar Allah ne. Tattalin arziki mallakarsa ne, da fetur da masana'antu mallakarsa ne. In kun bi shi sai ya baku. Albarkar kasuwa a hannunsa take subhanahu wa ta'ala, albarkar ƴaƴa a hannunsa take, ma'adanai dun nashi ne. Liman ma fi samawati wal ard, wa ke mallakar sammai da ƙasai da abin da ke cikin su? Kul, ka ce da su lillahi, duk mallakar Allah ne shi kadai. Kataba ala nafsihi rahma, ya wajabtawa kansa sai ya ji kan bayi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Huraira, manzo Allah ke cewa tun ranar da Allah ya halicci sammai da kasai Ya rubuta akan al'arshinsa a wani littafi da ke wajensa cewa inna rahmati sabaqat ghadab.